Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. So kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kyautar Zuciya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 13, a yau insha Allah za mu tashi babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tabbas zuwa da kai ya fi saƙo. Kamar yadda na saba kawo muku sababbin sirrika domin share muku hawaye. Yau ma gani na zo muku da wani sabon sirri na musamman mai taken hatsabibiyar mallaka. Wannan mallakar mai taken ƙarshen zance kuma ƙarshen matsala. Matsi kawai zaki da shi sau ɗaya tak zai miki aiki 12. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar, mijinki ya kwanta da ke, to kin ɗauke masa dukkan sha'awar wata ‘ya mace a duniya. Domin babu wata ‘ya mace da zai ƙara sha'awa bare ya kusance ta. Sannan ita wannan mallakar takenta shine rantse baki da kishiya, domin kuwa ba ma bawa mai kishiya. Sannan idan har ma baki da kishiya, to idan har kika yi amfani da wannan hatsabibiyar mallakar, to ki ji tsoron Allah. Idan har kika yi matsi da wannan hatsabibiyar mallakar, za ki koma tamkar budurwa. Sannan kuma za ta saukar miki da ni'ima a jikinki nan take. Ta yadda mijinki zai ji tun da yake a duniya bai taɓa samun gamsuwa da kuma jin daɗi irin wannan ba. Wato ɗanɗana haukace duka takensa ne. Domin jin cikakken bayani akan ita wannan hatsabibiyar mallakar, to ku biyo ni ta nambar wayata domin wani bayanin ba zai faɗu a nan ba. Don haka za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaji Idris ya kwantar da ni kan three-seater, hannunsa cikin nawa, likita ya fara aikin sai yana yan gwaje-gwaje da min tambayoyi. Sai da ya gama ya ɗibi jini na har da fitsari na, ya ce in bashi minti 10 dan ba abin da bai zo da shi ba na kayan aikin. Alhaji Idris kuwa kamar zai gane mai likitan ke yi, haka ya rinka bin sa da ido. Bayan minti 10 likitan ya ɗago fuskarsa ɗauke da murmushi yana, "Alhaji, congratulations. Your wife is pregnant. She is three." Alhaji Idris bai bari ya ida maganar da yake bai saki wani ihu kamar yaro. Ya sure ni ya sama da ni yana taɓe ni tare da ƙanƙame ni a jikinsa. Yana, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka Huda, na gode, Allah ya miki albarka. Ina son haihuwa a rayuwata, ina son yara masu yawa a rayuwata. Sai dai uku kawai Allah ya bani, ashe ina da rabon sake haifar wasu, Allah ya sa ‘yan biyu ne. Dakta, na gode so much. You deserve a gift from me, I'm coming," ya ce ya sake ni ya zaunar da ni a saman kujera, yi sama da sauri. Ni ko wani irin gumi ne ya yanko min gabana ya hau faɗuwa. Takardar hannun likitan na miƙo min hannuna na karɓa don na ga satin cikin aiko, sai gashi 21 days ya rubuta baro-baro. 21 days ko Alhaji Idris baya ƙasar nan, idan har cikin sani ya ci ya tafi wata 2 yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan cikin Habib ne a jikina. Rawa jikina ya ɗauka, na ci kwaikwaye takardar a hannuna na danna a cikin kujera ba tare da likitan ya gane mai na yi ba. Dan kayan aikinsa kawai yake haɗawa, ina zuba murmushi shi kaɗai, da alama kyautar da Alhaji Idris ya ce zai masa yake wa murmushi. Jikina rawa kawai yake, na tsinci kaina da tsoron Alhaji Idris ya san satin cikin. A kawai nake akan Allah ya sa kar likita ya tona min asiri. Dan na san in dai ya faɗi satin cikin sai Alhaji Idris ya san ba nasa ba ne. Da a ce wani abu bai faru ba ma da ba zan damu ba, yanzu ban sani ba zan samu Habib ko ba zan same shi ba. Cikin Habib ne a jikina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saukowar Alhaji Idris da envelope a hannu bakinsa a washe sa gaba na ƙara tsinkewa. Ban taɓa jin tsoro irin na ranar ba, ba dan farin cikin da yake ciki ba. Ya ce gane tashin hankalin da nake ciki, ko da ya iso gaban likitan riƙe numfashi na ne jikina na rawa. Likitan ko karɓa ya rinka zabga masa godiya yana, "Allah ya sauke ta lafiya. Alhaji, Allah ya sa ‘yan biyu ne a cikin ta, zan kawo magungunan da zan taimaka wa bebinta ya girma da kyau, zan na zuwa duba ta bayan sati 2." Na gode likita, ba ma za mu zauna a ƙasar nan ba, Paris za mu tafi a kular min da ita. Allah ya sauke ta lafiya, amin, na gode. Likitan ya ɗau jakarsa ya fito da magunguna ya ijiye min ya ƙara min sannu ya waje. Alhaji Idris ya bi shi a baya bakinsa a washe, sai a lokacin na saki numfashin da na riƙe jikina ya bar karkarwa. Addu'a kawai nake Allah ya sa a wajen makar likitan ya faɗa wa Alhaji Idris. Shigowarsa bakinsa a washe ya sa na saki ajiyar zuciya, yana zuwa ya sure ni ya ƙara yin sama da ni.
Ya hau juya ni yana, "Baby na, ki faɗa min duk abin da kike so, wallahi tallahi zan miki. Kin faranta min rai Huda, ba za ki gane yadda nake son yara ba. Allah ya sa 'yan biyu ne a cikin ki. Dan Allah ki faɗa min abin da yake so Huda, wallahi zan miki. Baki taɓa tambaya ta komai ba, ina sha'awar ki ce min yau ga abin da yake so, dan Allah Huda." Da ido nake tafin Alhaji Idris da jikinsa ke rawa, fuskarsa ɗauke da matsanancin farin ciki. Sai shafa ciki na yake, har mamakinsa nake kamar wanda bai taɓa haihuwa ba. Iya nan bai ishe shi ba, sai gashi ya ɗau waya ya fara kiran danginsa yana ce masu ciki ne da ni. Ban yi mamakinsa ba sai da ya kira matarsa na gane ita ya kira, da naji ya ce, "Maman yan biyu, albishirinki, goro, kanwarki ciki ne da ita, Zulaiha ta kusa samun kanwa ko kani." Kai masha Allah, na ji daɗi Alhaji, na taya kamar na burinka ya cika, Allah ya raba su lafiya. Ina kanwarta? Duk da ba ta nema na ban yi fushi ba, ba ni mu gaisa da ita. Sakin baki ne ina kallon wayar Alhaji Idris ko baki a bashe mi ko man wayar yana, "Ga maman yan biyu nan za ta gaishe ki." Karɓar wayar na yi na kara a kunne na gaishe ta, ta amsa duk da bana ganin ta, na san fuskar ta a sake ta amsa min. Ta hau korafin ban taɓa tunanin karɓar lambar ta na kira ta ba, ko ban ɗauke ta a matsayin yaya ba ne. Ni dai kasa magana ne kawai ina jin ta. Ta hau bani labarin yadda Alhaji Idris ke son haihuwa. Dan wannan yana cikin manyan burinsa a rayuwa. Godiya kawai na mata, na miƙa wa Alhaji Idris da ke ta faman shafa ciki na, ya karɓi wayar suka ci gaba da hira. Ina jin sai yana ba sai ta zo ba. Ai so yake na ji ƙwarin jikina mu taho Paris ɗin. Sai tsokanarsa take tana karfa ya kasa bacci. Ni mamakin ta ma nake, ina tunanin anya tana son sa ko dan a gani na da tana son sa za ta yi kishin sa. Sai da suka daɗe suna waya kafin su yi sallama ya sure ni ya ƙara kai ni ɗakin sama. Ya kwantar da ni a hankali yana, mai nake so na ci? Ya shiga kicin ya dafa min, na zaɓi ko menene, wallahi zai girka min da kansa. Ko sakwara ne, ba ma zai so abincin da bai sanya aka sarrafa ba. Takuran da ya min ya sa ni ce chips kawai nake so da kwai. Da sauri ya fice daga ɗakin, yana fita ya je suka zubo min, ban hawo da waya ta sama ba. Ballantana da kira Sami na ji ko ta je wajen Habib. Wani irin tattala na Alhaji Idris ke yi. Koya ne motsi sai ya tambaye ni mai nake so. Ya ƙi ma fita ballantana na samu sararin yin waya da Sami. Da na gwada ɗauko wayata a gabansa karɓewa ya kashe, yana baya so ma na rinka motsin kirki. Ina wahalar da bebansa. Duk ya ɗauka laulayi nake yi, ban san damuwa ne ya min yawa ba. Sai da aka samu kwana 4 kafin na samu Alhaji Idris ya ce min zai fita, ba zai daɗe ba zai dawo. Don Allah na kular masa da kaina. Gida kai na yi yana fita na ɗauki wayata na kunna. Ina kunna message ɗin Sami ya shigo har guda biyu. Na farkon, "Dalla malama, ana ta kiran wayar ki a kashe, mai haka ne? Nabil lafiya wai ake kiran wayar ki a kashe? Kira ni dan Allah." Fita ne daga message ɗin na kirata, tana ɗauka ta hau masifa. Kashe wayata da na yi ni ba duk wannan ne a gabana ba. Inda suka yi da Habib kawai nake so na ji. Ba ni da lafiya ne Sami, shi yasa Alhaji ya kashe wayar, yau ma na samu ya fita ne. Dan Allah ya kuka yi da Habib? Sami, mai yake damun ki? Mai ya hana Alhaji Idris fita sai yau da anya ko baki fara son Alhaji Idris ba? Naga kamar kin fara zakar masa jiki da yawa. Ni tsoro na karki ɗau cikin sa Habib ya fasa auren ki. Sami, faɗa min ni dai ya kuka yi da Habib, ya haƙura? Him Habib ya yi fushi sosai fa, ya dage ya haƙura da ke da ƙyar da ƙyar sauko ya dai ce ki je ku yi magana. Sami, ta ya zan je? Alhaji Idris tunanin mai yasa Habib yake min haka, ko dan ya ga ina son shi. Ke dai guda kin fiye rigima, ke ce fa baki da gaskiya. Ya kamata ki daure ki je ku haɗu ku yi magana, ki san ƙaryar da zaki yi wa tsohon nan ya bar ki je. Sami, ina cikin tashin hankali, ya zama dole ma mu haɗu da Habib. Mai ya faru? Sami ta ce cike da ɗaukin son ta ji mai Huda za ta ce, tana fatan hasashenta ya zama gaskiya. Har zan faɗa mata na fasa ina Sami, sai mun haɗu da Habib zan samu kwanciyar hankali. Tunda kika bar gidan nan wallahi ban ƙara wani cikakken bacci ba. Tsaki Sami tai tana, to ki dai daure ki je ku yi magana. Daga haka Sami ta kashe wayarta tare da jin tsaki. Ban san mai yasa na kasa yarda da maganar Sami ba. Amma ko dan cikin Habib da ke jikina ya zama dole na je ya san cikin sani a jikina. Ya zama dole mu san yadda za mu yi kafin asiri na ya tunu. Sai dai duk dabarar da nake so na yi na samu fita zuwa wajen Habib ban samu ba. Asali ma Alhaji Idris shirye-shiryen tafiyar mu Paris kawai yake yi. Ban san kalar kalar karyar da zan yi na samu fita ba. Ba na so na yi tafiya nan ba mu haɗu da Habib ba. Gashi ina ta kiran Habib din baya ɗauka, a ƙarshe ma lambar baya shiga. Daban da na samu cikakken bacci har na manta, hankali na a bala'in tashi yake. Alhaji Idris kuwa sai ririta ne yake yana shirye-shiryen tafiyar mu Paris. Bari ɗaya kuma ga Sami ta matsa min na je mu haɗu duk ranar da zan je na mata waya. Ana saura kwana 3 mu tafi Paris, da yamma muna zaune da Alhaji Idris a falo.
Ya kai min tashar Indiya a tunaninsa sanda nake yi wa fim ɗin Indiya zai saka na ji daɗi. Ni dai ido na zuba wa TV ina tunanin hanyar da zan bi wajen fita mu haɗu da Habib kafin dai mu tafi. Kiran da ya shigo wayar sai ya katse min tunanin da nake a wayar da yake. Na fahimci fita zai yi dan kamar mutum za su yi na 'yan jam'iyyar su. Da alama za su daɗe a wajen mutum ɗin, sai cewa yake shi dai zai dawo gida da wuri saboda yana da mara lafiya a gida. Yana gama wayar ya ja tsaki ya riƙo hannuna yana, "Baby, mutum ya za mu yi, wallahi ban so fita ba amma ba yanda zan yi. Don Allah ki kular min da kanki kafin na dawo, zan iya kaiwa 8 kafin na dawo. Ko za ki bi ni mu tafi ki jira ni a mota, ko kuma na sauke ki a gida, idan na tashi dawowa na biyo na ɗauke ki?" Girgiza masa kai ne ina, "Karka da muka je kai, kallon nan da nake zai ɗebe min kewa." "Kin tabbata?" Murmushi na masa tare da gyaɗa masa kai. Ya miƙe ya hausa mai shirya cikin manyan kaya. Ya fito, ido da muka haɗa ya sa ya ƙara so gaba na ya sunkuya ya min kiss yana bari ya je ya dawo, ya fice daga gidan. Ina jin mai gadi ya buɗe masa gate ya fita, na miƙe da sauri na shiga ɗaki na na canza kayan jikina. Na zura hijabi na na fito don wannan kaɗai shine damar da zan fita na je wajen Habib. Yadda na haɗa rai ban amsa gaisuwar da mai gadi ya min bai sa bai iya ce min komai ba, na fice daga gidan. Ina fita na samu abin hawa na faɗa masa inda zai kai ni. Na hau muka nufi gidan Habib, gabana sai faɗuwa yake. Ina addu'ar Allah ya sa na same shi a gida. Allah cikin ikon sa ko na ga motarsa a fake da ya ce min Shiram ne ya bar masa. Gidan ba bako na ba ne, haka ne yasa na tura na shiga kai na tsaye na nufi falon. Ina zuwa bakin ƙofa na daga labulen a hankali don ƙofar a buɗe yake. Ido muka hada da Habib da ke facing din bakin ƙofa, daga shi sai gajeren wando. Ba ko vest a jikinsa, wata matashiyar budurwa ta yi matashi da cinyarsa, shi kuma hannunsa na cikin gashinta. Kamewa ne a bakin ƙofar, jikina na ɗaukar wani irin rawa, ƙirjina kamar ya faɗo. Har lokacin kallon juna muke. Bai ɗauke idonsa daga kaina ba, ban ɗauke nawa daga nasa ba. Matashiyar budurwar kuma miƙewa ta zaune tana sanye da short baki sai half vest. Kallo ɗaya na mata na ɗauke idona na ƙara mayarwa kan Habib da ya runsa hannunsa yana ɗan girgiza kafarsa. Ba zan iya fasalta expression ɗin fuskarsa ba. "Baiwar Allah, lafiya kuwa kika shigo wa mutane gida kika tsaya kina kallon mu? Habib, ka santa ne?" Budurwa ta ce tana mai da kallonta wajen Habib. Ni kuwa ƙirji na sama da ƙasa kawai yake, ina jin kafafuwa na suna neman gaza ɗauka na saboda rawar da suke. Kamar an fusgo maganar daga baki na ce, "Habib, wajen ka da zo." Sai da ya kwashi mintuna yana kallo na kafin ya miƙe tsaye ya dan ƙara sauko da gajeren wandon jikinsa ya juya ya fara ƙoƙarin nufar ɗaki. Ni ko ban sanya haka ya nisanci kaina a gabansa ba, hawaye kawai ke zubo min. Na sha gabansa. Kamar mai asma an ce, "Ina maka magana zaka shiga cikin. Ki bari na saka kaya na fito mu yi maganar ko." Habib, wai mafarki nake yi ko a gaske ne? Habib, kai ne ko? Habib, Huda ce fa, ko baka gane ni ba ne? Habib, mai nake gani haka, wace ce wannan? Kewaye ne zai shige ɗakin fuskarsa a haɗe, na ƙara shin gabansa cikin ihun kuka ina magana. Magana nake maka Habib, ka maida ni mahaukaciya, yaushe na zama baƙuwarka da sai ka saka kaya zaka tsaya kafin mu yi magana? Habib, wace ce wannan? Wani irin kallo ya min ya gwabci hannuna ya ja hannuna, ba mu tsaya a ko ina ba sai a ɗakinsa. Muna shiga sakar min hannu yana, "Mai kika zo nema a waje na Huda bayan test ɗin da na miki? Mai yasa zaki zo Huda? Wai iya masifar da already kika saka ni bai ishe ki ba sai kin ƙara jefa ni a wani. Wai ko so kike sai mijinki ya kulle ni tukunna hankalinki zai kwanta? Wani masifa na jefa ka Habib? Habib, ni na zama abar wulakantawar ka bayan duk halin da na jefa kaina a ciki saboda kai Habib? Ina duk alƙawarin da ka min Habib? Duk sannan da nake maka sakayyar da zaka min kenan? Sakayyar me na miki Huda? Duk abin nan ma da ya faru ke kika jafa, banda rashin hankali ta yaya zaki faɗa a iyayenki muna tarayya da ke? Kin san ko masifar da kika jawo min Huda? Kanin mahaifina ba kika abin da ya min ba. Duk na samu na shawo kan sai haƙura akan sharaɗin sai ya ɗora min aure. Mahaifinki da yayanki haka suka yi ta kira na, idan na ki ɗaga sai su kira ni da wani lambar. Su yi ta zagi na, iya nan bai isa ba. Sai da Ma'azu ya zo har gidan nan ya ci mutunci na Huda, idan ban yanke alakar da ke tsakanin mama mai kike so in yi? Habib, cikin sauƙi kake cewa mu haƙura da juna Habib, tuntuni baka ce mu haƙura da juna ba. Sai yanzu da ka gama samun abin da kake so a jikina Habib. Akan ka na rinka wulaƙanta Alhaji Idris, ina burin ya sake ni na dawo gare ka. Da na kai wa Alhaji Idris budurci na, na gwammace na baka Habib, na ci duka na ci zagi. Ba abin da ban yi ba saboda duk sanda nake maka Habib. Tashi ɗaya daga kanin mahaifinka ya ma magana, iyayena sun maka magana sai ka ce ka haƙura da ni. Habib, ka yi min adalci ko Habib? Dama baka so na, jikina kake so Habib. Kar ki ƙara cewa jikinki nake so Huda, da jikinki nake so wallahi ba zan kai kuɗin aure na gidanku har na kai lefe ba. Huda, duk abin nan da ya faru laifin mahaifinki ne, duk halin da kike tunanin kin jefa kanki a cikin laifinsa ne. Da bai biye wa son kuɗi ba Huda, da yanzu da auren mu. Ko lokacin da zaki aure Alhaji Idris Huda, na taɓa cewa ki zo ki bani kanki?
Huda, da kanki kika zo waje na fa, har kika zo ba ni da niyyar yin komai da ke Huda, sai da kika nemi na karɓa. Huda, idan cuta ce aiki kika cutar da ni Huda, sanadin abin da ya shiga tsakaninmu na zama mai neman mata Huda. Halin da ba nawa ba na tsinci kaina da aikatawa, kika ɗanɗana min abin da ban sani ba. Gashi yanzu ba na iya jure kwanaki ba tare da mace ba. Huda, ki je kawai dan Allah ki rabu da ni, ki bar na ji da iya masifar da nake ciki. Kar ki ƙara min wani, dan Allah ki daina zuwa wajena, ki bar kirana a waya. Next month ƙanin mahaifina zai ɗaura min aure, ban san ma da wa zai ɗaura min aure ba. We are not meant to be. Mu haƙura da juna kawai. Shishshekar kukan da nake yasa na kasa magana, an ci gaba da kallon Habib da kalmominsa. Habib ganin ina ta kukan yasa ya nufi wajen kayansa, ya zura doguwar riga a jikinsa, ya fara ƙoƙarin bar min ɗakin. Yana zuwa bakin ƙofa ya ce, "Huda, ki zo ki fita dan Allah. Ya zan yi da cikin ka da ke jikina?" Wani irin juyowa ya taku biyu sai gashi a gabana. Mai kika ce? Cewa ni ya zan yi da cikin ka da ke jikina Habib? Cikin jikina ba na Alhaji Idris ba ne, naka ne. Dan da Alhaji Idris ya yi tafiya na yi periods. Kai ma ka sani. Sanan kika bullo kenan Huda, saboda na ce mu rabu zaki liƙa min cikin da ba nawa ba. To wallahi ba zan karɓa ba, cikin jikinki ba nawa ba ne, na Alhaji Idris ne Huda. Anya kina da tunani kuwa? To yanzu idan cikin nawa ne, fitowa zaki ki faɗa iyayenki ni na miki ciki da aurenki? Da aurenki yake zuwa waje na har na miki ciki Huda, ta ya ma zaki iya tunanin cewa cikin jikinki nawa ne? Ko mutuwa aurenki ya Huda, ta ya family ɗinki da nawa za su yarda ma mu yi aure? Kin nuna musu muna mu'amalar banza da ke a waje. Idan kin biyo ta haka ke dan na ce mu rabu, to wallahi bari ki ji na gaya miki, cikin jikinki ba nawa ba ne, na Alhaji Idris ne. Idan ba nasa ba ne ba kuma ki nemo wanda ya miki ciki, dan Allah zo ki fice ki bar min gida. Habib ya ce a tsawace, fuskarsa a haɗe. Habib, sakayyar da zaka min kenan Habib, ni zaka juya wa baya a daidai lokacin da nake cikin masifa, har ni zaka ce wani je na nemi wanda ya min ciki. Idan har ba na Alhaji Idris ba ne, sanin da ka yi min ko mijina na sunna bai san haka cikin jikina, na rantse da Allah naka ne. Zo ki fitar min daga gida Huda. Habib ya ƙara cewa a fusace, ya damƙo hannuna ya fara jana sai da ya kai ni har waje ya saki hannuna. Ina kar ki ƙara nema na Huda, ki rabu da ni. Allah ya isa tsakanina da kai Habib, insha Allah ba za ka gama da duniya lafiya ba. Sanadin ka na ɓata wa iyayena, na ci amanar mijina, na saba wa mahaliccina. Yanda ka yi min kai ma sai an yi maka idan Allah ya yarda. Yanda ka neme ni da aure na, insha Allah sai an nemi matar da za ka aura. Alhaji Idris bai taɓa kama mu ba, amma insha Allah da idan ka zaka ga matarka da wani akanta. Dogon tsaki ya ja rufe ƙofar ya bar ni a durƙushe ina ci gaba da kuka. Numfashi na sai barazanar ɗaukewa yake saboda kukan da na yi. Na kasa yarda ni Habib ya yi wa cin mutuncin nan. Kiraye kirayen sallar magariba ya sa na miƙe. Jiri na ɗiba na nufi bakin titi ba ko takalmi a ƙafata, don haka ya janyo ni waje. Ina tara NAPEP na hau na gaya masa inda zai kai ni. Kaina juya min kawai yake, ƙirjina na sama da ƙasa. Mai NAPEP na tsayawa na zuro kafafuwa na waje, kafin na tsaya na zube, ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Farkawa na yi na ganna akan gado na, Alhaji Idris a gefe na, hannunsa kan hannuna, likita kuma a tsaye a gefensa da syringe a hannunsa. Mai da ido na ne na rufe ina tunanin mai ya faru na tsinci kaina akan gado na. Tuna abin da Habib ya min da faduwar da na yi yasa na fashe da kuka. Na riga da na san kila Alhaji Idris ya gane ba cikinsa ba ne tun daga likitan nan ya zo duba ni. Kila ya gaya masa satin ciki na. Ba ma na son buɗe ido na saboda fargabar hada ido da Alhaji Idris. Hannuna da Alhaji Idris ya ƙara matsewa cikin nasa, ya matso kusa da ni yana, "Huda, ya isa, ki daina kuka. Dan Allah, saboda halin da yake ciki kar ki janyo wa kanki wani matsalar." Ya hau share min hawaye. Likita juyawa ya hau bayani yana, "Alhaji, a ci gaba da kwantar mata da hankali dan ta saka damuwa da yawa a ranta, wanda hakan hatsari ne ga lafiyarta da abin cikinta. A stage ɗin nan da take ciki bai dace ta rinka saka damuwa a ranta ba, tunda cikin nata ƙarami ne, bai fi sati." Dauke numfashi na ne na ƙara rintsa ido na don na san duka ko mari ne kawai zai biyo baya idan likitan ya faɗi satin ciki na. Jin Alhaji Idris ya katse shi yana, "Yanzu dai ba ka duba lafiyarta da na beban ba? Akwai wani matsala ko babu?" "Babu Alhaji, amma dai fatan mu ta rage tunanin." "Ba damuwa likita, insha Allah zan iya ƙoƙari na dan na ga ta rage tunanin. Ka yi mata allurar, na ga jikinta da zafi sosai." Daga haka ya ɗago jikinsa ya rungume ni tare da ɗan ɗaga rigar jikina. Likitan ko ya tsira min allurar. Alhaji Idris sai ce masa yake ya min a hankali kar na ji zafi. Bai san ban ma ji zafin alluran kamar yadda nake jin zafi a kirjina ba. Maganganun Habib sai dawo min suke a kaina da yadda ya watso ni waje saboda kawai na ce da cikinsa a jikina. Kwantar da ni Alhaji Idris yayi suka fita waje, na buɗe ido na a hankali na ci gaba da kuka.
Ban taɓa tunanin Habib zai juya min baya ko da a mafarki ba. Na ɗauka yanda nake ƙaunarsa haka yake ƙaunata. Na ɗauka yanda zan iya komai a kansa shi ma zai iya komai a kan nawa. Duk da da ƙafata na je gidansa ai ya fi ni hankali da tunani, da na neme shi da sai ya ki. Ba yanda zan masa dole idan har ba halinsa ba ne, bai dace daga abin da ya shiga tsakaninmu ya hau neman mata ba. Wai dama haka Habib yake? Shigowar Alhaji Idris ne yasa na ƙara rufe idona dan gani nake fatar da suka yi likitan ya gaya masa satin ciki na. Zaman da yi a gefe na tare da rigo hannuna ya kai bakinsa ya sumbaci bayan hannuna. Ya mayar da hannun ƙirjinsa ya rungume, ya sa na ɗan buɗe idona ina kallon sa. Murmushi ya sakar min, a madadin na mayar mai da martani sai hawaye suka ƙara zubo min. Ban san mai yasa nake jin wani irin nauyin sa ba, ba ma na so ya rinka lallaɓa ni. Dan gani nake ban cancanci haka daga gare shi ba. Faduwar da gaba na yi da tashin hankalin da ya rufe da tunanin zai iya saki na yasa na fashe da matsanancin kuka har da shashsheka. Alhaji Idris ya sakar min hannu ya riko kafaɗuna ya zaunar da ni akan gado. Ya sa min filo a bayana ya jinginar da ni ya riko hannayena yana ki shiru Huda. Magana zami. Kamar numfashi na ya ɗauke da na ji ya ce Huda, dan sai na bata masa rai ko zai min magana mai muhimmanci yake kiran sunana. Ya fice min baby ko mai daɗi na. Ba zan dai iya lissafa sunayen da yake kira na da su ba. Haka kawai na ji ina tsoron maganar da zai min, yanda na ga ya zuba min ido ya ci serious. Yasa na fara yarfa hannuna ina ci gaba da kuka. Shi kenan Alhaji Idris na zai yi, likita ya gaya masa satin ciki na. Huda da ya ce yasa na tsagaita kukan da nake. Na zuba masa ido, ƙirjina na bugawa da ƙarfi. Huda, ki daina kukan nan mu yi magana. Huda, ɗazu da na fita hankali na bai kwanta da barin ki da na yi a gida ke kaɗai ba. Haka ne yasa na kasa natsuwa a mitin ɗin wajen 6 na dawo. Ina dawowa mai gadi ya ce min kin fita. Hankali na ya tashi sosai don ina tunanin ina zaki je haka ba tare da kin gaya min ba. Ko dai gida kika je? Da wannan tunanin na koma cikin mota na je gidanku. Sai dai ina zuwa na gane baki je ba. Ba na so kuma na faɗa musu neman ki nake hankalinsu ya tashi. Haka yasa na musu sallama an tafi gidan Aunty Baby, nan ma ba nan. Duk da ta so ta gane akwai abin da ke faruwa don sai tambayoyi take min. Ni ko na ce mata wucewa kai na zo yi na tsaya don mu gaisa. Daga gidanta na je har gidan Salma da Aisha. Ganin duk ban same ki bai sa hankali na ya tashi sosai. Gashi baki fita da wayar ki ba. Har zan ƙara komawa gidanku na ce bari na je gida na ga ko kin dawo. Ina shawo kwana na ga kin fito daga NAPEP kin zube a ƙasa. A guje na ƙara so na cicciɓe ki na yi cikin gida da ke na kira likita ya duba ki. Huda, ina kika je? Ya zaki fita ba tare da kin faɗa min ba? Wani irin wawan ajiyar zuciya na sauke dan na ɗauka zai ce ya ganni na je gidan Habib. Gidan su kawar da tara su ɗin nan na je musu gaisuwa, da har zan kira ka na ce kar na takura ka kana tsaka da mitin. Hannuna ya ƙara riƙewa yana ba abin da nake da zan ga kiran ki na ki ɗagawa ko na ce takura ni kika yi. Da kin kira ni ɗin da barin mitin ɗin ma zan yi na zo na kai ki an da baki nuna min kina son zuwa ba. Dan Allah kar ki ƙara fita ba tare da izini na ba, kin ji? Da sauri na gyaɗa masa kai, ya sakar min murmushi ya ƙara cewa Huda, dan Allah mai yake damun ki kika saka damuwa a ranki har jinin ki ke hawa haka yana haddasa miki jin jiri ko suma? Mai yake damun ki haka Huda? Ni mijinki ne, bai kamata ki ɓoye min komai ba.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi unhwani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.